Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Sai ku biyo mu. Haka dai suka wanzu suna take ta daji har zuwa kusan sa'a 3. A sannan ne magariba ta kunno kai. Ko da Uzaifa ya ga magariba ta kusa, sai ya dubi Abul Shajja'a da uwar mayu tare da ɗanta ya ce, ina ganin zai fi kyau mu yada zango tun da magariba ta kusa, in ya so bayan mun yi sallar isha'i ko mun ci abinci sai mu ci gaba da tafiya. Cikin haɗin baki Abul Shajja'a, uwar mayu da ɗanta suka ce lallai haka ya kamata a yi. Ba tare da neman shawarar Lafirat da Hirama ba aka tsaye da tafiya. Uzaifa ya kafa tanti sannan ya alwala. Cikin sauri Abul Shajja da uwar mayu su ma suka yi alwala suka bi shi ya musu sallah. A wannan lokaci Lafirat na zaune a gefe ɗaya, ta ƙura su Uzaifa idanu tana kallon yadda suke yin ibadarsu. Abin yana burge ta, tana ta murmushi. Sa'ad da Hirama ta ga yadda su Uzaifa suke wannan ibada sai ta cika da tsananin mamaki, domin ta bata taɓa sanin cewa akwai wani ubangiji da ake bauta ba face aljanu. Hirama ta miƙe tsam daga inda take zaune, ta koma dab da Lafirat ta zauna, sannan ta dube ta tace, waɗannan kuma wani irin sihiri ne su Uzaifa suke yi? Wadda jin wannan tambaya sai Lafirat ta dariya sannan ta ce, ai wannan abu da kika ga suna yi ba sihiri ba ne, aiki ne na bauta ga ubangijinsu, wato abin dogaransu wanda ni kaina na aminta da shi, kuma a koda yaushe zan iya karɓar wannan addini nasu. A yanzu haka ma uwar mayu da kike gani ta karɓi addinin nasu. Cikin mamaki Hirama ta ce, to menene ya ja hankalin uwar mayu har ta karɓi wannan addini alhalin bata san shi ba, bata san komai a kansa ba? Lafira ta ce babu buƙatar na baki amsar wannan tambaya, domin an ce gani ya kori ji. Lallai idan kina tare da mu za ki ga amsar wannan tambaya da kika yi min da idanunki. Bayan su Uzaifa sun gabatar da sallar isha'i sai aka ci abinci. Sannan Uzaifa, Abul Shajja da Lafirat suka yi shimfiɗa, kowannensu yake shingida domin ya huta. Dama an kunna wuta a tsakiyarsu don jin ɗumi sakamakon sanyin da ke kaɗawa a cikin dajin, kuma sun yi wa wutar ƙawanya suna dab da juna. Duk sa'ad da Uzaifa ya ɗago kai sai ga ya haɗa ido da Lafirat, sai su yi wa junansu murmushi kawai, kowa ya sunkuyar da kai. Babu wanda ya lura da wannan hali da suke ciki face Hirama. Kawai sai ta shiru bata ce komai ba. Ana cikin haka ne Hirama ta taso daga inda take zaune ta zo dab da Uzaifa. Lokacin da ta ga ya ɗaga kansa sama yana kallon taurari, nan take ya shiga tunani mai zurfi, sai ga hawa yana zubo masa. Babu wanda ya lura da wannan sabon yanayi da Uzaifa ya shiga face Hirama. Da haka sai ta dube shi cikin mamaki ta ce, ya kai wannan jarumi mai ƙirar sadaukai, ina dalilin zubar wannan hawaye a idanunka? Ko da jin wannan tambaya sai Uzaifa ya ajiye zuciya ya ce, ya ke wannan ma'abociyar taimako a gare mu, ke sani cewa ba komai ne ya sa ni zub da wannan hawaye nawa ba, face tuno irin halin da ɗan uwana Ukasha ya jefa kansa a ciki na bijirewa ubangijinmu, kuma ya bar mu ya haɗa kai da maƙiyanmu su sarki Sharan domin ya rushe birninmu saboda kwaɗayin duniya kawai. Ashe ɗan uwa na iya barin ɗan uwansa na jini saboda abin duniya. Sa'ad da Uzaifa ya zo na azancensa sai ga ita ma Hirama hawaye ya zubo mata. Ta dubi Uzaifa cikin yanayi na ban tausayi ta ce, ni fa ka tuna cewa iyayena na bari da ɗan uwana saboda bambancin ra'ayinmu bisa mugayen ɗabi'un da muka daɗe muna yi, waɗanda na ga cewa ba su dace ba. Ko da haka sai Uzaifa ya ji ya kamu da tsananin tausayin Hirama. Don haka sai ya ce, ya ke Hirama, ina yi miki fatan ki samu babban rabo na karɓar addininmu, domin da zarar kin karɓe shi za ki samu natsuwa da kwanciyar hankali, kuma mu ne za mu maye miki gurbin iyayenki da ɗan uwanki da kika rasa. Saboda dukkanin musulmi na ƙwarai yana ƙaunar ɗan uwansa musulmi kamar yadda yake ƙaunar kansa. Kafin Hirama ta ƙara cewa wani abu sai kawai suka ga Lafirar mata taso daga inda take kishingiɗe, ta dawo dab da Uzaifa ta zauna a gefen shimfiɗarsa. Sannan ta dubi Hirama ta ce, ya ke wannan ma'abociyar kyautayi da taimako a gare mu, haƙiƙa na tausaya miki bisa yadda kika danne zuciyarki kika saba iyayenki domin ki tsirar da rayuwarmu. Amma ki sani cewa ni ce abar tausayi fiye da ke, domin ni na tsani iyayen nawa kamar yadda na tsani mutuwata, kuma ba ni da burin da ya fi na ga na halaka su da hannuna.
Don kawar da wani baƙin ciki da takaicin da suka dasa min a zuciyata. Kafin wani daga cikinsu ya fara faɗin wani abu, sai suka fara jiyo wani irin gurnani mai ban tsoro a cikin duhuwar dajin. Ba shiri dukkaninsu suka mimmiƙe tsaye. Uzaifa, Lafirar da Abulshajja'a suka zazzare takubbansu. Hirama da uwar mayu kuwa suka tsaye wadda ka game da buɗe hannayensu masu cike da manyan 'yan yatsu da farata cako-cako, suna jiran kota kwana. Ba zato ba tsammani sai ga waɗansu murguza-murguzan kuraye masu tsananin kwarjini da ban tsoro sama da guda 1000 sun furfuto daga cikin duhuwar bishiyoyi da ciyayi, suka yi musu ƙawanya, kuma suka riƙa matsuwa a hankali. A iya rayuwar Uzaifa da ta Abul Shajja'a, ko a labari ba su taɓa jin irin waɗannan kuraye ba. Uzaifa ya dubi Hirama da uwar mayu ya ce, "Me kuka sani dangane da waɗannan kuraye?" Duk su biyun sai suka gyaɗa kai alamar cewa ba san komai ba a kansu. Uzaifa ya dubi Lafira da ce, "Ke kuma fa kin san wani abu akan waɗannan kuraye?" Lafira ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai ku na san su. Waɗannan kurayen tsafafu ne, kuma mahaifina ne ya musu kiwo na musamman, kuma ya tsafance su, ya zama na cewa ya killace su. Na taɓa ji ya ce ba zai taɓa fito da su ba sai ya gama fita yaƙin ƙarshe tsakanin birninmu da birninku na Darul Husub. Da yadda aka yi, mahaifina da dakarunsa suna nan a nan kusa da inda muke." Ko da jin wannan batu sai uwar mayu da Hirama suka firgita ainin, domin su kansu sun san masifar Sarki Sha'aran da matsayinsa a fagen yaƙi, da yadda yake da ƙarfi akan dukkanin halittun da ke cikin dazuzzukan da suka kewaye ƙasarsu. Lokacin da Uzaifa da Abul Shajja'a suka ga saura ƙirs waɗannan kuraye su cin masu, sai suka yi kabara cikin haɗin baki, suka afka kurayen, suka hausa da sara da suka. Su ma kurayen sai suka yi musu rubdugu. Nan take wuri ya yamutse, aka kace mai da azababban yaƙi. Ya zama na cewa Uzaifa da Abul Shajja'a sun fara samun nasara kan kurayen, domin duk wacce suka sara ko suka soka sai dai kaga jikinta ya dare ko ya ɓule, jini yana ta zuba. Amma a ɓangaren Lafirat, Rama da uwar mayu wacce ke goye da ɗanta a bayanta, ba haka abin yake ba, domin ko kaɗan su sun kasa cutar da kurayen, saboda duk sa'a da suka karci jikin kurayen ko suka sare su, sai kaga ko ƙwarzanewa ba sa yi. Su ma kurayen sun kasa yi wasu Lafirar lahani da kaifin faratan hannayensu da na haƙoransu, amma kuma duk sa'a da suka bangaje su sai kaga sun kai su ƙasa. Wani lokacin ma har turmushe su suke yi, suna didimniya a kansu. Lokacin da Uzaifa ya lura da halin da su Lafirar suka shiga, sai daka tsalle daga inda yake, yana mai kwala kabbara da ƙarfi fiye da koyaushe, ya tarwatsa kurayen, ya ci gaba da ragargazar su. Kafin a jima Huzaifa ya kashe sama da kuraye 200, shi ko Abul Shajja'a ya kashe 100. Ganin wannan nasara da suke samu ne, ita ma uwar mayu ta koyi da su, ta rinka ƙwalla kabbarar, sai gashi tana huda cikin kurayen da tsinin faratan hannayenta, suna zubewa ƙasa matattu. Kafin ka ce wani abu, ita ma ta kashe sama da guda 50. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji an busa wani irin ƙaho mai ƙarfin sauti wanda ya cika dajin gaba ɗaya. Da jin sautin ƙahon sai sauran kurayen suka jajja da baya, suka daina gumurzu da su, suka tsaya cak tamkar ba su da rai a jikinsu. Kawai sai su Uzaifa suka jiyo motsin sawayen dawakai a can samansu bisa wani dogon tsauni da yi wa dajin gaba ɗaya ƙawanya. Ko da su Uzaifa suka yi arba da rundunar mayaƙan birnin Shambul waɗanda adadinsu ya wuce miliyan 5, Sarki Sha'aran, Okasha da Saziran ne akan gaba bisa waɗansu ingarmun dawakai. Sun yi gagarumar shigar yaƙi. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin su Sarki Sha'aran da su Uzaifa. Sazirar da Lafirar suka fara hararar junansu. Haka ma Uzaifa da Okasha, kowannensu zuciyarsa na tafarfasa kamar su ruga su afka juna. Shi ko Sarki Sha'aran, ko da ya dubi su Uzaifa ya gansu 'yan kalilan, sai ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda ya murtuke fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya dubi Lafirat a fusace ce, "Kai can kiyata, hakika kin bani kunya, kuma kin ci amana kula da na baki a matsayina na mahaifinki tun kina jaririya. Tabbas yanzu ne zaki nadamar butulcin da kika yi." Kafin Sarki Sha'aran ya gama rufe bakinsa, sai Lafirat ta tare numfashinsa ta ce, "Kai tsohon kawai annamimi mai abin kunya, kai sani cewa har abada ba zan yi nadama butulcin da ne maka ba, domin na tsane ka kamar yadda na tsani mutuwata. Na yi kuka da baƙin ciki matsananci da ka zamo kai ne mahaifina. Tabbas inda ina da ikon sauya kaina asali da kuma suna, da tuni na sauya. Har abada tsakanina da kai da duk wani mai goyon bayanka Babu ƙauna kuma babu abin da zai raba mu face kaifin takobi. Ko da jin haka sai sarki Sha'aran ya bushe da mahaukaciyar dariya wacce amsa kowarta ta cika dajin gaba ɗaya. A wannan lokaci ne sarki Sha'aran ya lura da kurayensa na tsafi waɗanda su Uzaifa suka karkashe. Nan take jikinsa ya kama tsuma, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ya dubi Sazirar da Ukasha ya ce, ku sauka zuwa ƙasan tsaunin nan, ku gama da abokan gwamunku. Ya sake duban sarkin yaƙin sa ya ce, kai kuma ka sauka ka kashe Abul Shaja'a. Dama yana ɗaya daga cikin manyan mayaƙan birnin Darul Husub masu ci mana tuwa ƙwarya. Ni ku ƙyale da Hirama da uwar mayu, zan yi maganin su. Ko da jin wannan umarni sai Ukasha, Sazira da sarkin yaƙi suka saki linzaman dawakansu suka fara saukowa ƙasa da kan tsaunin. Sannan shi ma sarki Sha'aran ya biyo bayan su, ya juya ya dubi sauran miliyoyin dakarunsa ya ce, kada ɗayan ku ya sauko nan ƙasa ba tare da kun ji umarni daga gare ni ba. A daidai wannan lokaci ne Uzaifa, Lafirat da Abul Shaja'a da Hirama da uwar mayo suka dunkule a waje ɗaya, suna masu haɗa baya suna kallon kowane gefe nasu. Cikin alamun karayar zuci Hirama ta dubi Uzaifa ta ce, ya kai wannan sadaukin jarumi, yanzu ta ya kake zaton za mu iya ceton kanmu a wajen sarki Sha'aran? Ka dubi miliyoyin dakarun da ke tsaitsaye a samanmu. Su kansu sarki Sha'aran ɗin sun ishe masifa da bala'i. Sa'ad da Uzaifa ya ji wannan tambaya sai ya dubi Hirama ya ce, kash, inda a ce ke ma kin yi imani da Ubangiji na, da ko kaɗan ba za ki ji shakka komai ba a zuciyarki. Kuma ina tabbatar miki da cewa albarkacin Ubangiji na a yau sai mun ga bayan waɗannan maƙiya namu. Ke dai abin da nake so da ke shine, kada ki yadda ki nisa da ni, ko Lafirat ko uwar mayu, domin duk sa'ad da kika shiga halin ƙaƙa na kayi, za mu iya baki kariya da taimakon Ubangijinmu. Wannan shine abin da su Uzaifa suka tattauna. Al'amarin su sarki Sha'aran kuwa, lokacin da suke sakkowa ƙasa da kan tsaunin, sai sarki Sha'aran ya dubo Kashe ce, duk yadda za ka yi ka tabbata ka kashe ɗan uwanka a wannan lokaci, tunda yanzu kana da abin da shi ba shi da shi. Ka sani cewa dukkan burina a kanka yake. Kai kaɗai ne za ka iya zuwa ka tono waɗannan layu guda huɗu waɗanda aka binne a ƙasan katangu huɗu na birninku. Kuma idan har baka tono waɗannan layu ba, har abada ba za mu iya cin birnin da yaƙi ba. Kaga kenan har abada ba za ka zamo sarkin birnin Darul Husub ba. Shiri na shine da zarar mun ci birnin da yaƙi, sai a ɗaura maka aure da ‘'yata Sazirat, ka ci gaba da mulkin ƙasar. Ya zama na cewa mun rushe ɗakunan bautarsu, mun kawar da addinin nasu. Wanda duk ya bijirewa umarninmu daga cikin talakawansu, mu take shi bi masa yankan rago. Ina son ka sani cewa ɗan uwanka Uzaifa ne kaɗai zai iya ruguza mana wannan lissafi ta hanyar hana ka zuwa haƙo waɗannan layu. Amma idan ka samu nasarar halaka shi a yanzu shikenan. Idan har ka kasa halaka shi, lalle ni da kaina zan kama ka ɗauki mu gama da shi. Lalle wannan karan sun faɗo hannunmu kuma ba su da mafita gaba da baya. Dole ne su ɗanɗana ɗacin mutuwa. Tabbas lokacin cikar burina ya zo. Sarki Sha'aran ya dubi Sazira da ce, ke kuma ko ta wanne hali ki tabbatar da cewa kin kashe 'yar uwarki Lafirat, domin ita ce kaɗai ta san sirrinmu da sirrin birninmu. Idan har kika bari ta rayu, za ta iya yi wa abokan gabanmu jagora su shiga har cikin birninmu su ci mu da yaƙi. Ke ma yanzu kina da abin da ba ta da shi. Na hakan na da yaƙinin cewa za ki iya gama da ita a cikin ƙanƙanin lokaci. Gama wannan jawabi ke da wuya su sarki Sha'aran suka gama sakkuwa da kan dogon tsaunin. Su huɗu suka tsaya can. Su zai fa aka ci gaba da kallon kallo, ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 10 ba. Daga can sai Sazira ta zare takobinta ta sako da kan dokinta, ta fuskanci Lafira ta ce da ita, ke nake jira mu raba gardama. Yau ne ranar ƙarshen tuka-tuka tuk tsakanina da ke. Na rantse da karagar mahaifinmu, yau sai na cire miki kai da wannan takobi tawa. Ko da jin wannan batu sai Lafira ta fusata ainin, ta ɗaga ta takobin da hannu biyu ta riƙe ta da kyau, tana mai fuskantar ta tace, a ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ya ke ‘'yar uwata, ke sani cewa ba da sauran buri wanda ya fi ga na kashe ku da hannuna, ke da mahaifinmu. Tabbas na ji a jikina cewa lokacin cika wannan buri na ya zo.
Da jin haka sai Sazira ta tuntsire da dariyar mugunta ta ce, "Hakika wannan sambatu da kike yi daidai yake da mafarkin ƙarya." Kafin Lafirar ta sake buɗe baki ta ce wani abu, sai Sazira ta kukan kura ta ruga kanta suka kace mai da azababban yaƙi. A ɓangaren Uzaifa da Ukasha kuwa ɗayansu bai ce uffan ba, kawai dai sun ƙura juna idanu ne, suna yi wa kansu kallon karta sankar. Ukasha tuntsire da dariya ya ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sani cewa ƙarshen ku ya zo kai da sarki, kuma dole ne wannan karan katangar birnin Darul Husub ta faɗi, dole ne a zubar da jini a cikin birnin, kuma ni ne zan hau karagar mulki." Sa'ad da Ukasha ya zo na azancensa sai ta kai ce kama Uzaifa har ƙwalla ta zo masa. Ya daka Ukasha tsawa yana mai cewa, "Tur da wannan mugun hali naka, hakika ka cuci rayuwarka da ka baiwa maƙiya Allah haɗin kai don ganin an kawar da ɗan uwanka musulmi. Ka sani cewa ni yanzu ba na son na yaƙi da kai a cikin duhu, ma'ana ina son na san matsayinka, shin kai musulmi ne ko kafiri? Ina da labarin kayan zina kuma ka sha giya. Waɗannan duk manyan laifuka ne a wajen Allah waɗanda suna da hukunci, amma kuma ka aikata su, duk da cewa hakan baya nufin wai ka fita daga addinin musulunci, face ka tafka babban laifi a matsayinka na musulmi. Ina mai umarni a gare ka da ka gaggauta sanar da ni matsayinka na sani." Ko da jin wannan batu sai Ukasha ya murmushi ya ce, "Ina na a cikin addini na, kawai dai na saki hanya ne domin na samu biyan bukatata. Shawarar da zan baka ita ce, ka san hanyar da zaka bi ka sulale ka bar wajen nan, domin ni ba zan kashe ka ba, amma duk yadda zan yi bukatata ta biya sai na yi. Ya kamata ka miƙa wuya domin ba za ku taɓa samun nasara ba." Ko da jin haka sai Uzaifa ya ɗaga takobinsa sama ya ce, "Tsakanina da maƙiya Allah babu gudu kuma babu ja da baya. Ni ma ba zan kashe ka ba, amma zan iya illata ka, kuma da izinin Allah sai na kama ka a hannuna na danƙa ka ga mahaifinmu an maka hukunci daidai da laifin da ka aikata." Gama faɗin hakan ke da waya sai Uzaifa ya afka Ukasha, su ma suka kace mai da azababban yaƙi. Ya zama na cewa suna kaiwa juna sara da suka cikin tsananin juriya da zafin nama da bajinta. Kai da gani babu tambaya ka san cewa sadaukantaka biyu ce ta haɗu, kuma kowa na ji da kansa. Shi ko sarki Sha'aran sai ki sakkuwa da kan dokinsa, ya dubi uwar mayu da Hirama a fusace, daka musu tsawa ya ce, "Tur da wannan aiki da kuka aikata. Ke uwar mayu, haƙiƙa kin bani kunya, kuma kin bani mamaki yadda ƙananan yara suka sauya miki ra'ayi a cikin ƙanƙanin lokaci. Ki tuna cewa shekara da shekaru kina zaune lafiya ke da 'ya'yanki a cikin dajinki, ba a taɓa kashe miki kowa ba. Yau gashi an waye gari kin rasa gaba ɗayan 'ya'yan naki, face guda ɗaya jal wanda ke goye a bayanki. Yanzu wace riba kika samu bisa karɓar wannan addini na musulunci? Gashi kin rasa gidanki mai kama da aljannar duniya, kuma kin rasa 'ya'yanki. Ina za ki je ki ci gaba da rayuwa mai daɗi a duniya?" Uwar mayu ta murmushi ta ce, "Gaba ɗayan duniyar nan ta ubangijin musulunci ce, na haka duk inda na so zan je na yi rayuwata, domin shi ne zai bani tsaro da kariya. Babbar ribar da na samu bisa karɓar addinin musulunci ita ce na gane gaskiya na saki ƙarya. Na fahimci cewa tsafi ƙarya ne kuma zalunci haramun ne. Abu na biyu shine na sani cewa idan na mutu a nan duniya, ubangijin musulunci zai tashe ni nan gaba a wata rayuwa daban, kuma zai mun sakayya da gidan aljanna idan har na bi shi na kiyaye dokokinsa. Kai wannan tanadi ne da kai a bayan rayuwa ta nan duniya?" Ko da jin wannan batu sai sarki Sha'aran ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Ke ce kika yi imani da wannan batu, amma ni ban yi ba, kuma tabbas zan nuna miki kuskurenki, kuma zan ga yadda ubangijin naku zai iya tsayar da ku daga masifata. Sha'aran ya dubi Hirama ya ce, "Ke ko kin yi babban gori ga rayuwarki, tunda har kika guji iyayenki kika jefa su cikin matsanancin baƙin ciki na har abada." Ko da jin haka sai Hirama ta murmushi ta ce, "Ai ba ni ce na fara yin abin gori ba, ‘Yarka ce Lafirat ta fara, tunda ta guje ka kuma ta tsane ka, har ma ba ta da burin da ya fi ta kashe ka da hannunta. Shin akwai abin da ya fi wannan abin kunya da takaici?" Sa'ad da sarki Sha'aran ya ji wannan batu sai jikinsa ya kama tsama, zuciyarsa ta kufula. Cikin tsananin shan mata ya daka tsalle sama daga kan dokinsa, tamkar daga cikin baka aka cilla shi. Yana sama ya zare takobinsa ya kawai Hirama mummunan sare a wuya da nawa ya cire mata kai. Cikin tsananin zafin nama uwar mayu ta sure Hirama daga inda take tsaye. Takobin sarki Sha'aran ta sari iska.
Uwar mayu ta ajiye Hirama a bayanta ta ce da ita, duk gumurzun da za a yi kada ki kuskura ki gaba da gaba da sarki Sha'aran. Ban hana ki taimako na ba wajen yaƙarsa, amma dai ki taka tsantsan, ni ma zan tunkare shi ne bisa neman taimakon ubangiji na, amma ba ni da ƙarfin da zan iya tunkararsa. Nan take uwar mayu ta ɗaga kanta sama ta ce, ya ubangijin komai da kowa, ka sani cewa ni mai rauni ce akan sarki Sha'aran, saboda haka ina neman taimakonka da sa'arka akan wannan azzalimi mai saɓanka a doron ƙasa. A daidai wannan lokaci ne sarki Sha'aran ya juya ya sake fuskantar su cikin murmushi, kuma ya ƙara riƙe takobinsa da hannu biyu, ya ce, na gaishe ki uwar mayu, tabbas kina da zafin nama, domin ban taɓa kai hari ba an tsallake sai wannan karan. Yanzu zan yaƙe ku da dukkan ƙarfina da dukkan dabarata, sai in ga kuma ta yadda za ku kuɓuta. Kafin uwar mayu ta buɗi baki ta ce wani abu, sai sarki Sha'aran ya sake afka musu, ya rinka kai musu sara da suka cikin zafin nama da ƙarfi. Uwar mayu ta wanzu tana mai karewa da hannayenta. Da sa'ad da takobin sarki Sha'aran ta haɗu da hannun nata, sai ka ji kamar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu, har tartsatsin wuta ne ke tashi. Al'amarin da ya matuƙa baiwa sarki Sha'aran mamaki kenan, domin ya san cewa babu wani abu da zai sara da wannan takobi bai raba shi biyu ba, ko da ko ƙarfe ne ko dutse. Haka kuma ya san cewa a halin yanzu gaba ɗayan sihirin tsabin uwar mayu ya ƙare tunda ta karɓi musulunci. Ya aka yanzu takobinsa ta kasa yi mata illa? Haka dai suka ci gaba da gumurzunsu. Ƙura ta turnike sararin samaniya, karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Su ko sauran dakarun sarki Sha'aran suna sama kan tsauni sun yi curko-curko suna more kallo kawai, kuma sun yi wa filin yaƙin ƙawanya, ɗayansu bai yi yunƙurin sakkowa ƙasa ba. Masu sauraron ma'anan za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ko huta lafiya.